Tatsuniyar tamu ta gaba tatsuniya ce akan wasu yara guda biyu, wato Musare da Ho da Nego. An yi wani mutum mai mata biyu da ‘'ya'ya biyu. Uwar gidan tana da ɗanta mai suna Musare, amaryan kuma tana da ‘ya, wai ita mai suna Ho da Nego. Ana nan har yara suka yi girma, to dama shi mahaifinsu yana da dabbobi masu yawa. Sai ya ba Musare akuya guda ɗaya, ita kuma Hodanego da yake ita ƙarama ce sai ya ba ta kaza. Suna nan duk sanda Musare ya nemo wa akuyarsa abinci ya zuba mata, sai Hodanego ta saki kazarta ta je ta watsar da abincin. Kullum haka ake fama, har dai ran nan yunwa ta kashe wannan akuya ta Musare. Ya yi haƙuri bai ce komai ba, amma kuma kullum sai ƙanwar ta riƙa yi masa dariya tana tsokanarsa. Da ƙarshe dai sai ya ɗan yi magana, sai uwar Hodanego ta kama shi da duka. Amma saboda kara irin ta matan kirki, mahaifiyarsa bata ce komai ba. Wata rana sai mahaifiyar Musare ta kwanta ba ta da lafiya, ƙarshe ma har jikinta ya fara ruɓewa, ya fara wari, sai kishiyar nan ta fara yi mata tsiya da ‘'yan maganganu, har da zagi tana cewa ita fa wari ya fara damunta. Haka dai kullum ake fama, sai Musare da mahaifiyarsa su shiga cikin ɗaki su ta faman yin kukan baƙin ciki. Da ciwo ya tsananta, sai mahaifiyar Musare ta ce da shi, "Ka tashi ka shiga dajin nan ka nemo mini magani." Sai ya ce da uwar, "To shi kenan." Washe gari da sanyin safiya ya fita ya kama hanyar dajin don neman magani. Yana cikin tafiya cikin wannan dokan daji sai ya haɗu da wata tsohuwa, ita kaɗai tana dogara 'yar sandanta. Da ta ji motsinsa sai ta ce, "Don Allah, ɗan nan ka taimake ni ka ɗora ni akan hanya wanda zai bi da ni in shiga gari." Sai ya dube ta cikin moriya lallausa ya ce, "Ayya, aikin baro hanyar tun daga nesa, amma bari kai ki." Tsohuwa ta ce, "Yauwa, na gode." Ya shiga gaba tana biye har suka isa hanya. Sai tsohuwan nan ta ce da shi, "Ɗana, dama ina so in gwada kirkinka ne, kuma zan taimake ka akan abin da ka fito nema." Mamaki ya kama Musare sai ya ce, "To." Sai tsohuwa ta ci gaba da yi masa bayani inda ta ce, "Ka bi wannan hanyar, kada ka tsaya ko'ina har sai ka tarar da wata babbar tsamiya, sai ka tsuguna a ƙarƙashinta ka roƙi duk abin da kake so." Musare ya yi mata godiya, ya bi inda ta nuna masa har ya isa ƙarƙashin wannan bishiya. Musare yana isa ya tsuguna ya roƙi maganin ciwon da ke damun mahaifiyarsa. Sai kawai ya ga ƙullin magani ya faɗo daga wata sheƙa da ke kan wannan bishiya. Ya ɗauka ya yi kamar zai miƙe tsaye, sai ya ji an ce, "Idan kana da wani abu da kake buƙata ka ƙara tambaya." Ya waiga bai ga kowa ba, amma sai ya ce, "Ciwon da ke damun mahaifiyata shine kan gaba da komai, maganin nan ma ya isa, na gode." Kafin dai Musare ya gama rufe baki a lokacin da yake ƙarƙashin wannan bishiya, ya ga an fito masa da wani doki ya sha ado da gwalagwalai da kayan sawa iri-iri, ga dukiya mai tarin yawa. Sai ya ji an ce dokin nan da wa'innan kaya ga baki ɗaya mallakin shi ne. Da ya sake dubawa bai ga kowa ba, sai dai murya kawai yake ji. Sai ya sake yin godiya. Da ya lura an sallame shi, sai ya ɗare kan dokin nan ya kama hanya, kuma bai tsaya ko ina ba sai gida. Ya shiga ya ɗora wannan doki nasa, sannan ya doshi ɗakin mahaifiyarsa. Da ya shiga ɗakin sai ya tarar saboda ƙarfin maganin da aka bashi ma, har mahaifiyar tashi ta warke. Sai ya ba ta labarin yadda suka yi da wannan tsohuwa, ita kuma ta gaya masa cewa ai kishiyarta ma wannan wacce take maganan cewar mahaifiyar Musare ta dame ta da wari sakamakon laluran da take fama da shi. A bayar tafiyar Musar neman wannan magani, ita ma ta kamu da irin wannan ciwo. Alhaki kenan kwikwiyo.
Mahaifiyarsa ta yi masa godiya kuma ta umarce shi da ya je ya kai wa kishiyarta wannan magani, ita ma ta sha. Nan take ya ɗauki maganin ya fita tsakar gida, ya kira Hodanego ya ba ta maganin, ta kai wa mahaifiyarta. Da kishiyar mahaifiyar nan ta Musare ta karɓi wannan magani ta sha, nan take cikin ikon Allah sai ta warke sarai. Wannan lamari ya sa ta shiga cikin wani irin hali na jin kunya, sai kawai ta fashe da kuka. Ta tashi ta shiga ɗakin mahaifiyar Musare tana kuka tana ba ta haƙuri, ita kuma ta ce ai ta yafe mata. Da haka dai suka ci gaba da zama a gidan mijinsu kamar ya da ƙanwa, babu sauran kishi. Ƙurungus kan kusu.
To jama'a, ku yi mana subscribe, ku yi mana share, ku yi mana like. Ka tura abokanka ta WhatsApp, ki tura wa ƙawayenki ta WhatsApp. Ka danna ƙararrawa don ta sanar da kai idan mun ɗora sabon labari. Idan har baka danna subscribe ba ko kuma baka danna ƙararrawa ba, to hakan yana gaya wa YouTube cewar baka jin daɗin labaranmu. Kuma idan mun ɗora ci gaban labari ko wasu labarai, ba za su sanar da kai ba, don hakan ya nuna musu cewar baka jin daɗin kwata-kwata labaranmu.